Ba sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin zarge-zarge da kuma irin yadda abubuwa ta kasance tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta Najeriya, inda dai Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ke zargin gwamnatin Tinubu da baiwa makiya da kuma 'yan ta'adda mafaka domin cin zarafin al'ummar Nijar da kuma kai mummunan hare-hare. Ha kuma zalika dai zai ku da ƙungiyar ECOWAS ɗin suka yi taro akan cewa tabbas ya zama dole su kawo ƙarshen wanzuwar 'yan ta'adda da kuma ƙananan makamai da kuma kawo ƙarshen yin juyin mulki da ake yawaita yi a ƙasashen da suke da iko, ma'ana dai a yankin ƙasashen yammacin Afirka ta yamma. A kuma zalika dai masu sauraro, za dai ƙara jin magana akan batun zanga-zangan da aka fara gudanarwa a ƙasar ta Najeriya, wanda da yau shine kwanaki 10 car da 'yan ƙasar ta Najeriya suka ɗauka za su gudanar da zanga-zangar, amma sai dai har kawo yanzu dai babu wata biyan buƙata daga 'yan zanga-zangan wanda gwamnati ta yi musu. Isa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Gwamnatin sojin ƙasar ta Nijar ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP wanda shugaban ƙasar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani ke mulka, bayan da ya samu nasarar kifar da gwamnatin fararen hula, wanda kuma har yanzu dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ƙi ta yi mubaya'a, kuma kazalika ta ƙi ta amince da Abdurrahman Tchiani a matsayin halattaccen shugaba a jamhuriyar Nijar. Gwamnatin Nijar ɗin dai ta kafa zargin Najeriya da ya mata zagon ƙasa. Gwamnatin mulkin sojan Nijar ta tsaya kai da fata cewa lallai makwabciyarta ƙasar ta Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk kuwa da musanta hakan da gwamnatin ƙasar ta Najeriya ta yi. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai shugaban ƙasar ta Nijar, wato shugaban ƙasar gwamnatin mulkin soji ta Nijar, Janar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya zargin cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe kuma kazalika bai da makama. To amma hirarsa da gidan jarida, ministan harkokin Nijar Bakary Yaou Sangare ya ce duk abin da Janar Tchiani ya faɗa gaskiya ne, kuma kazalika suna da hujjoji wanda hakan yasa suka faɗa kan, domin ba kai tsaye suka faɗa kan ba. Tabbas suna zargin ƙasar ta Benin da kuma Chadi da kuma ƙasar ta Najeriya da yunkurin haɗa baki da jami'an leƙen asiri domin dai yi mata zagon ƙasa. Ministan ya ce suna da tarin hujjoji na maganganun da suka yi kan cewa Najeriya na taimakawa wajen yi mata zagon ƙasa. Muna da hanyoyin samun bayanai, kamar yadda ministan Yawu Sangare ya bayyana. A zargin da ya yi a baya, shugaban mulkin sojan Nijar ya ce wasu daga cikin Turawan da suka kora daga Nijar suna nan cikin Najeriya suna horar da 'yan ta'adda kuma suna taimaka musu da makamai da dabara iri-iri da za su tayarwa da gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar hankali, wanda kuma hakan zai iya ba da dama gurin kifar da gwamnatin mulkin soji a ƙasar. Yayin da kuma idan 'yan ta'adda su ƙara shiga Nijar ɗin, za su ci gaba ne da cin zarafin al'umma tare kuma da kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Najeriya dai ta buƙaci hukumomin gwamnatin ƙasar ta Nijar da su bata cikakken bayani kan zargin da suke yi cewa akwai wani mutum da ke jagorantar yiwa Nijar ɗin tawaye da ke da sansani a wasu jihohin ƙasar ta Najeriya, inda dai gwamnatin Najeriya da ta buƙaci cewa tabbas gwamnatin Nijar ta tabbatar da hujjoji, kuma kazalika ta ba da babban hujja da take zargin cewa gwamnatin Nijar ɗin na yunƙurin yi mata zagon ƙasa da kuma yunƙurin ganin an kifar da gwamnatin mulkin sojin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani a ƙasar ta Nijar. Haka kuma zalika dai ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ta yamma, wato ECOWAS ko kuma CEDEAO, su ma dai sun yi wani gagarumin taro a ranar Lahadi da ya gabata, inda dai hafsoshin soji na ƙasashen yankin Afirka ta yamma sun yi taro a Abuja, babban birnin ƙasar ta Najeriya, inda suka tattauna ƙalubalen rashin tsaro da kuma juyin mulki da ke watsuwar a da kuma juyin mulki da kuma watsuwar ƙananan makamai a hannun fararen hula a yankin da ECOWAS take da iko kuma take mulka, to dai hadda Nijar da Mali da kuma Burkina Faso. Guguwar sauye-sauye da gwamnati ta amfani da ƙarfin bindiga na soja ne ke kan gaba wajen batutuwan da manyan hasoshin tsaron na ƙungiyar ECOWAS suka mai da hankali a kai a jerin batutuwan da suka tattauna wajen wannan taro na karo 42 Da suke yi a Abuja suna wannan fafutukar ne da nufin ceto dimokuraɗiyya saboda ƙalubalen da ake fuskanta a yankin na ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka, inda matasa ke nuna jan ido ga shugabannin da suke zaɓa, wanda hakan ne dai ya sa sojojin na ECOWAS suka yi gaggawan shiga taro na 42, wanda dai suke yunkurin ganin kawo ƙarshen irin juyin mulki da ke faruwa a ƙasashen yammacin Afirka, da kuma irin yadda ƙananan makamai ke ci gaba da yawo a hannun fararen hula, da kuma inda matasa suke wa shugabanninsu suke musu jan ido, idan suka tsawatar musu ba sa ji. Shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya, Janar Christopher Musa, da ke zama babban hafshin tsaron Najeriya kuma shugaban hafshin tsaron ƙungiyar ta ECOWAS ko kuma CEDEAO, ya ce sarƙarƙiyar da ke tattare da halin rashin tsaro da muke fuskanta ya nuna buƙatar mu haɗa kai mu yi aiki tare da fannin musayar bayanan sirri tare da aiki kan iyakokinmu in har muna son samun nasarar wannan ƙalubale a yankinmu. Akwai sauran matsaloli da ƙalubale da suka taɓo, kama daga batun watsuwar ƙananan makamai da ke faɗawa hannun fararen hula da kuma safarar miyagun ƙwayoyi, amma barazanar da dimokuraɗiyya ke fuskanta a ƙasashen Afirka ta Yamma shine ya fi ɗaukar hankali, duk da cewa yana da alaƙa da watsuwar makamai. Dr. Abdul Fatau Musa, da ke zama kwamishinan kula da harkokin siyasa da tsaro da zaman lafiya na ƙungiyar ECOWAS, ya tabbatar da cewar wannan taro karo na 42 dole ya fuskanci jinkiri saboda halin siyasa da muka fuskanta a ƙasashenmu na ECOWAS ko kuma CEDEAO, da suka hada da juyin mulki tare da ficewar ƙasashen yankin Sahel daga ECOWAS, wato Nijar da Mali da Burkina Faso. Wannan na buƙatar haɗa kai don ɗaukar matakin da ya dace. Bai kamata mu ci gaba da zuba ido ba. Ƙoƙarin haɗa kai don a tafi tare ya ci gaba da zama muhimmin ginshiki a tsakanin jami'an tsaron ƙasashen yankin Afirka ta Yamma, ciki har da ƙasar Ghana da ta samu halartar taron. Ƙwararru irin su da Kabiru Adamu, shugaban cibiyar Bicom da ke aiki a fannin tsaro a Najeriya da kuma ƙasashen Sahel, da kuma babban hafsan tsaron Najeriya, sun bayyana buƙatar haɗa kai domin a gudu tare kuma kazalika a tsira tare. Ƙasashen ƙungiyar da ECOWAS ko CEDEAO suka daɗe rabon da su fuskanci ƙalubale irin wannan da ke faruwa na rashin tsaro da guguwar juyin mulki da tirjiya daga matasa, wanda hakan da ECOWAS ɗin da ta bayyana kan cewa ya zama mata dole domin ta tsaya tsayin daka kuma kazalika ta tsaya da kafafunta domin ganin hanyoyin da za bi a magance irin yaɗuwa da kuma karuwan juyin mulki da ke ci gaba da ƙara faruwa a yankin ƙasashen yammacin Afirka, inda ma a ƙasar ta Najeriya, inda aka jiyo matasan ƙasar ta Najeriya su da bakin su ne dai suke kiran sojoji da su zo sojoji da su ƙwace iko a ƙasar a kauda mulkin dimokuraɗiyya, yayin da shi kuma shugaban hafshin tsaron sojojin ƙasa ta Najeriya ya bayyana kan cewa ba za su taɓa yin juyin mulki a Najeriya ba, domin sun riga da sun yarda kuma kazalika sun amince da kundin tsarin dimokuraɗiyya, sannan kuma za su ba wa dimokuraɗiyya kariya. Haka zalika kuma dakarun Amurka sun kammala ficewa kwata-kwata daga cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Amurka ta kammala janye sojojinta baki ɗayan daga sansaninta na ƙarshe a jamhuriyar Nijar, sama da shekara guda kenan bayan da sojoji suka karɓi iko a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Amurka dai ta kammala janye baki ɗayan sojojin nata ne bayan sojojin da suka karɓe iko a Nijar suka buƙaci ta kwashe ilahirin dakarunta daga ƙasar tasu, jim kaɗan bayan kifar da gwamnatin fararen hula ta hamɓararren shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum. Ma'aikatan tsaron Amurka Pentagon ce ta sanar da hakan cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da jamhuriyar ta Nijar ɗin, inda ta ce an kawo ƙarshen janye dakarun Amurka daga sansanin sojin samanta na Airbase 201 da ke birnin Agadez a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da ke yankin yammacin Afirka.